A cikin shirin za ku ji cewa an fara cin moriyar yarjejeniyar da Isra'ila da mayaƙan Falasɗina suka amince, inda cibiyar makamashi a zirin Gaza ta fara samar da lantarki. Shugaban yankin Zaporozhye na Ukraine da Rasha ta mamaye ya sanya hannu kan dokar da za ta ba da damar kaɗa ƙuri'ar raba gardama kan shiga Rasha. 'Yan sanda a Najeriya sun tabbatar da samun hasarar rayuka a wani artabu da 'yan bindiga bayan sun saci mutane.
Aka samu harbe-harbe da sanadin harbe-harbe mutum biyu ransu ya salwanta, wadda sanadin harbe-harbe ne da suka rasa rayukansu. Mutum biyu da aka ji wa rauni, wadda yanzu haka suna asibiti suna karɓan jinya.
To a Nijar, gwamnatin ƙasar ta ce dole ne ta ce wato dole ne ta sa yin ƙarin farashin man diesel. Duk da 'yan ƙasar sun ce sun fara ji a jikinsu na zaɗen farashin kayayyaki sakamakon ƙarin.
Wannan ƙari ya zama tilas, kamar sakiya ce duk yadda take da ciwo, don ka ciwo ya game cikin jiki ake yin ta. Idan ba a ɗauki wannan mataki ba, masana sun nuna cewa za su kai ga rihewa.
To a Ghana za mu ji koken 'yan jarida kan yadda ake barazana ga rayuwarsu, amma kafin waɗannan da ma sauran rahotannin da shirin ya kunsa, sai mun fara zuwa Abuja domin shan cikakkun labaran duniya tare da Badariya Tijjani Kalarawi.
Cibiyar wutar lantarki ɗaya tilo da ake da ita a zirin Gaza ta fara aiki bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. An kuma dawo da harkokin shige da fice a iyakokin biyu. Dr. Hossam El Sharqawi, jami'in ƙungiyar agaji ta Red Cross ne a Gaza, ya ce aikin nasu mai matuƙar wahala ne a nan.
There are many challenges, and they did not start with this latest conflict. They have been decade plus.
Ya ce akwai ƙalubale da dama tun da ba a wannan lokaci aka fara ba, an shafe shekara 10 ana hakan. Farar hula ba su da cikakkiyar kariya a nan, babu magunguna a asibiti da abinci da ruwan sha, ga kuma rashin man fetur. Tsagaita wutar dai da a ƙasar Masar ta shiga tsakani ta kawo sassaucin kwanaki 3 na dakatar da kaiwa juna hare-hare bayan kisan wasu Falasɗinawa sama da 40, ciki har da wani yaro mai shekara 14. Shugaban yankin Zaporizhzhia na Ukraine da Rasha ta mamaye ya rattaba hannu kan dokar shugaba wadda ta ba da umarnin kaɗa ƙuri'ar raba gardama kan shigar su ƙasar Rasha. Rahotanni sun bayyana cewa an amince da ƙuri'a a Melitopol, wanda kuma ke kusa da cibiyar makamashin nukiliyar yankin wanda ya fuskanci lugudan wuta tsakanin dakaran Rasha da Ukraine.
Governor Serhiy Haidai said the occupiers and their collaborators find out people.
Wakilin BBC ya ce gwamna Serhiy Haidai na Zaporizhzhia ya ce waɗanda suka mamaye yankin sun samu bayanan ɗaukacin farar hula da ke Luhansk, tare kuma da yaudarar su ta hanyar raba musu abinci da ruwan sha da sauransu. Don haka ƙuri'ar babu gaskiya cikinta. A ƙarshen mako ne dai shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ɗin ya ce tattaunawar sulhu tsakaninsu da Rasha za ta faru ne kawai idan har Moscow ta dakatar da ƙuri'a a yankunan da sojojin ta ke iko da su. To sai dai jami'an Rasha a Kherson da ke kudancin Ukraine sun ce za a yi irin wannan ƙuri'a a watanni masu zuwa. Shugaban kamfanin makamashin nukiliyar Ukraine Enerhoatom ya zargi sojojin Rasha da maida cibiyar nukiliyar da ke Zaporizhzhia sansanin soji. Petro Kotin ya shaida BBC sojojin Rasha 500 da ma'aikatan cibiyar na Ukraine su ne ke zaune a ciki, kuma ta kafa makaman nukiliyar ta. Ya yi watsi da sanarwar da Rasha ta zargin sojojin Ukraine da kai hare-hare ta sama cibiyar a ranakun ƙarshen mako. Ya kuma ce abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba sojin ƙasar suka yi hari wurin da dama can, wato wurin da dama can mallakin ƙasar su ne, alhalin kuma sun san waɗanda za su mutu da jikkata abokan aikin su ne na Ukraine. Magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kiran a baiwa masu bincike damar shiga domin gano bakin zaren. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin wajen Afirka ta Kudu ta yi kiran ɗaukar ƙarin matakai domin kawo ƙarshen yaƙin da Ukraine ke yi da Rasha ta hanyar zama teburin sulhu. Da take magana bayan kammala tattaunawa da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, Naledi Pandor ta ce ƙasarta ba ta jin daɗi akan abin da ke faruwa, ta kuma ƙara da cewa ya kamata a ɗauki batu da muhimmanci ganin cewa lamura na ƙara munana. Pandor ta kuma yi nuni da halin da Falasɗinawa ke ciki, inda ta ce shi ma abin duba ne kamar da yaƙin na Ukraine. Blinken ɗin kuma zai kai ziyara ƙasashen Rwanda da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo a rangadin da yake yi wasu ƙasashen Afirka.
Shugaban gwamnatin sojin Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da sama da ƙungiyoyin 'yan adawa 40 da nufin share hanyar tattaunawar shiga tsakani da za a yi a cikin wannan watan. Ministan harkokin wajen Chadi Muhammad Zaini Sharif ya ce yana fatan wannan zai kawo zaman lafiya a ƙasar.
Important in the result.
Ya ce abu mai mahimmanci shine sakamakon da muka samu a ƙarshen wannan zaman, sakamakon da ya kai mu ga rattaba hannu kan amincewar zaman lafiya tsakanin ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai, waɗanda su ne manyan matsalolin da Chadi ke fuskanta. An dai amince da hakan ne da rattaba hannu a birnin Doha, watannin da masu shiga tsakani suke yi a ƙasar Qatar ɗin kenan, inda suke ɗauka domin ganin an tabbatar da hakan. Sai dai kuma babbar ƙungiyar 'yan tawayen FARC ta ki amincewa da shiga shirin na sulhu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Tijjani wato Kalarawi da ta karanto muna labaran duniya daga ofishinmu na Abuja. To madalla, sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniya, tashar samar da lantarki ɗaya tilo a Gaza ta soma samar da lantarkin bayan da Isra'ila da mayaƙan Falasɗinawa masu gwagwarmaya suka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. An buɗe iyakoki kuma manyan motocin dakon mai sun koma bakin aiki. Yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da Masar ta jagoranta ga alama ta taimaka wajen kawo ƙarshen faɗan da aka shafe kwanaki 3 ana gwabzawa, da aka kashe Falasɗinawa sama da 40 da suka ƙunshi har da yara 15. Ga rahoton da Balkisu Babangida ta haɗa mana.
Yarjejeniyar ta samu gagarumar karɓuwa, amma kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa har yanzu akwai sauran rina a kaba game da halin da ake ciki. Tashin hankali ne mafi muni da aka tafka a cikin shekara. Isra'ila ta yi lugudan wuta kan wurin da ta bayyana a matsayin matsugunan mayaka masu jihadi a Gaza, a yayin da a nata ɓangaren ƙungiyar masu riƙe da makaman ta mayar da martani ta hanyar harba jiragen sama. Kana komawa kuma da kafa wasu wurare na Isra'ila da
نحن
Mun yi ta zira ido da misalin ƙarfe 11:30 don mu ga ko shin akwai yarjejeniyar ko kuma a'a. Sai muka ji cewa ana kan gudanarwa. Mun ji matuƙar farin ciki, ko da yake akwai waɗanda suka samu raunuka da kuma waɗanda suka yi shahada. Mun yi matuƙar baƙin ciki game da wannan, amma kuma mun ji daɗi a lokacin da aka sanar da kulle yarjejeniyar. A cikin kwanaki 3 da suka gabata, mun kasance cikin zulumi da fargaba. Ba ma son duhun dare, kuma mukan yi ta fatan gari ya waye a koda yaushe. ‘Ya'yana a kullum kuka suke yi.
خوفت. الحمد لله تلقينا خبر اطلاق النار هيك يعني بروح طيبه، ببهجه، بفرحه.
Hazim Tumima shi kuma cewa yake, mun samu labarin batun tsagaita wutar cike da farin ciki cewa za mu koma bakin aikinmu, ba ma buƙatar ƙarin zub da jini. Mun gode Allah cewa za mu koma bakin aikinmu tare da buɗe shaguna.
وفتحنا ابواب محلاتنا.
لما الليلة نزل خبر انه صارت هدنة والحمد لله رب العالمين.
Shi kuma Abdallah Alkuwaifi cewa yayi, lokacin da muka samu labarin cewa an amince da yarjejeniyar kana al'amura za su daidaita, mun ji hankalinmu ya kwanta, kuma mun gode wa Allah, harkokin rayuwa za su ci gaba da gudana, kana kowa zai iya buɗe shagonsa.
كله فتح وكله قاعد بنظف قبال محلاته.
A halin yanzu dai an fara jigilar kai kayayyakin da aka fi buƙata cikin birnin Gaza bayan tsagaita wutar wacce ƙasar Masar ta shige gaba bayan kwanakin da aka shafe ana arangama inda aka hallaka Falasɗinawa fiye da 40 ciki har da ƙananan yara 12.
To a gaida Bilkisu Babangida da rahoton. Yanzu dai kan batun yarjejeniyar zama a wannan gida ya babbar gwamnatin sojan Chadi ta cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin da ƙungiyoyin 'yan tawaye. An sanya kan yarjejeniyar ne a filin Doha na ƙasar Qatar a gaban shugaban hukumar tarayyar Afirka. Sai dai akwai wata babbar ƙungiyar 'yan tawaye ta FARC da ta ƙi sanya hannu kan yarjejeniyar. Yana adawa ne kan rashin sauraren bukatunta. Ga fasarar rahoton Guy Bandolo daga Yawunde.
Yarjejeniyar dai ta samo asali ne sakamakon tattaunawar da aka shafe watanni.